Jadawalin 'yan siyasan da suka fi arziki a Najeriya a shekarar 2020, mutum na farko a cikinsu shine Chief Bola Ahmed Tinubu, tsohon gwamnan jihar Lagos sannan jigo a jam'iyyar APC. Shine mutum na farko kuma yana da arzikin da ya kai dala biliyan 8.4, wato zunzurutun kuɗi naira tiriliyan 3 da biliyan 46. Sai mutum na biyu shine Ibrahim Badamasi Babangida, wanda aka fi sani da IBB, kuma shine tsohon shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soja, sannan yana da arzikin da ya kai dala biliyan 5, wato tiriliyan 1 da miliyan 813. Sai mutum na uku, wato Ifeanyi Uba, shine kuma sanatan jihar Anambra ta Gabas, yana da arzikin da ya kai biliyon 1.7, kwatankwacin kuɗin Najeriya naira biliyon 616 da miliyan 454. Sai Chief Olusegun Obasanjo, wato mutum na huɗu. Obasanjo shine tsohon shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soja da kuma farar hula, yana da kwatankwacin kuɗi da ya kai dala biliyon 1.6, kwatankwacin naira biliyon 500 da kwatankwacin naira biliyon 580 da miliyan 192. Sai na biyar ɗinsu shine Rochas Okorocha, tsohon gwamnan jihar Imo, yana da dala biliyon 1.4, kwatankwacin naira biliyon 507 da miliyan 668. Sai mutum na shida shine Alhaji Atiku Abubakar. Alhaji Atiku Abubakar dai tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ne, yana da dala biliyan 1.4, kwatankwacin naira biliyon 507 da miliyan 668. Sai na bakwai ɗinsu shine Orji Uzor Kalu, tsohon gwamnan jihar Abia State, yana da dala biliyan 1.1, kwatankwacin biliyan 398 da miliyan 882. Sai na takwas ɗinsu shine Ahmad Adamu Mu'azu, tsohon shugaban jam'iyyar PDP kuma tsohon gwamnan jihar Bauchi, yana da dala miliyan 895, kwatankwacin naira biliyon 324 da miliyan 545. Sai na tara ɗinsu shine Dino Melaye, tsohon sanatan jihar Kogi ta Yamma, yana da dala miliyan 800, kwatankwacin biliyon 290 da miliyon 96. Sai kuma na goman su, wato Rotimi Amaechi, tsohon gwamnan jihar Rivers sannan tsohon ministan zirga-zirga, yana da dala miliyan 780, kwatankwacin naira biliyon 282 da miliyan 843. Muna roƙo Ubangiji Allah ka kwato mana haƙoƙinmu, Ubangiji ka kare mu daga dukkan sharri, Ubangiji ka sa tausayi a zukatan 'yan siyasan ƙasarmu baki ɗaya, Ubangiji ka ciyar da ƙasarmu Najeriya gaba, ka ba mu shugabanni adalai. Idan wannan shine karanku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora abubuwa masu amfani za su iso akwatin wayar ku.